Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma ɗan wasa Kylian Mbappe ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka, in ji wakilin Faransa Santi Aouna. Ɗan wasan na gaba zai bar Paris Saint-Germain a kwantiraginsa da zai ƙare bayan ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za su biya komai ba ga ɓangaren ƙungiyar ta Ligue 1 don sanya hannun ɗan wasa Kylian Mbappe. Gaba ɗaya ana ɗaukar Aouna a matsayin amintaccen wakili, amma abin jira a gani shine ko hakan za ta tabbata. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na da shakkun siyan Joao Felix, kuma ƙungiyar ta tura ɗan wasa Ansu Fati a matsayin aro wanda ake tunanin zai iya dawowa a kakar wasa mai zuwa. Sai dai makomar ɗan wasa Ferran Torres da Raphinha suna cikin ruɗani a ƙungiyar, don haka Barcelona za ta je neman ɗan wasan gefe, da alama hakan na iya yiwuwa. Sai dai idan ɗan wasa Gavi ya dawo taka leda bayan raunin da ya samu, ana tunanin cewa koci Xavi Hernandez zai iya ci gaba da wasa tare da 'yan wasan tsakiya guda huɗu, ko kuma Xavi ana tunanin zai iya yanke shawarar yin wasa tare da 'yan wasan gaba guda biyu, Vitor Roque da kuma Robert Lewandowski a tare na dindindin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea da Manchester United suna zawarcin matashin ɗan wasan ƙungiyar Palmeiras ta Brazil, Estevao Willian, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Estevao Willian mai shekara 16, wanda Barcelona da PSG ke zawarcinsa, kuma an yi masa wanda ake yi masa laƙabi da Messinho saboda kamanceceniya da salon wasansa da ɗan wasa da fitaccen ɗan wasan duniya Lionel Messi. Sai dai kuma yana da kuɗin da za a iya biya na euro miliyan 60, kuma ɗan wasan ba zai bar ƙasar Brazil ba har sai ya cika shekara 18. Amma idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasan, to sauran ƙungiyoyin ba za su samu damar ɗaukarsa ba, duba da ɗan wasan yadda yake son ƙungiyar ta Barcelona. Burin Estevao Willian shine ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa, wanda yana ɗaya daga cikin mafi kyawun kulob a duniya. Estevao Willian ya ce an haife shi tun yana yaro yake kallon ɗan wasa Neymar da Messi da Suarez, kuma suna taka leda a Barcelona, kuma mafarkinsa shine shi ma ya taka leda a ƙungiyar ta Camp Nou. Estevao Willian ya ce yana kallon kusan kowane wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shi masoyin ƙungiyar ne, yana matuƙar sha'awar 'yan wasan da ke taka leda a ƙungiyar ta Barcelona, kuma yana fatan ya kasance a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan River Plate Echeverri ya koma Manchester City, wanda an kammala cinikinsa da kashi 99. Tuni aka duba lafiyar ɗan wasan River Plate Claudio Echeverri kafin ya koma Manchester City, kamar yadda wakilinsa ya bayyana. Ana sa ran ɗan wasan na Argentina zai rattaba hannu kan kwantiragin shekara 6 da Manchester City, amma zai ci gaba da zama a River Plate har zuwa Disamba. Ɗan wasan mai shekara 18 a halin yanzu yana Orlando, Florida a cikin wasannin sada zumunci tare da ƙungiyarsa ta River Plate. Wakilin Echeverri Enzo ya ce an kammala cinikin ɗan wasan da kashi 99. Ɗan wasan na River Plate Claudio Echeverri har yanzu bai yi magana da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, Pep Guardiola, kuma da ɗan wasan gaban Argentina da Manchester City Julian Alvarez duk bai tattauna da su ba. Wakilin Echeverri Enzo ya musanta raɗe-raɗin da ke cewa ɗan wasa Echeverri Manchester City za ta kai shi Girona kafin ya isa Manchester City a shekarar 2025. Na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.